Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Daga sunan malamin?
Sunana Usman Tukur Sani, wanda aka sani da Abba.
Kai da sana'ar ka gwanin ban sha'awa, alhamdulillah. Haka muke so mu ga matasa ma kowa suna yau tsawon kwana 3 ana zanga-zanga a Najeriya, wacce ake kira da Turanci protest, gaba ɗaya state ɗin Najeriya. Sai wasu state ɗin ne kalilan da ba su karɓi wannan protest ɗin ba, su ne jihohin Inyamurai irin su Abia, su Ekiti, su wane ne da aka ce. To shin kana ganin wannan salon da jihohi suka ɗauka na faɗa wa gwamnati cewa ta fa yi abin da ya dace, in ba haka ba za su yi ta zanga-zanga ne har tsawon kwana 10, kana ganin hakan daidai ne ko kuma akwai gyara?
A'a, wannan mataki da al'ummar ƙasa suka ɗauko shi mataki ne mai kyau. Duba da yadda ya zo a tsarin constitution na ƙasa, kowane ɗan ƙasa yana da damar ya nuna rashin jin daɗinsa ga gwamnati da ta yi mishi rashin adalci domin ta yi mishi adalci. Musamman ma irin wannan lokaci na wannan gwamnati ta mulkin Tinubu, mutane sun shiga wahala duba da yunwa, musamman ma abubuwan da za ka ga da ana samun su a cikin sauƙi, sai ka ga abu ya ninka kusan sau biyar ko sama da haka. Abun tashin hankali, za ka ga wai mai mata ɗaya yanzu sai ka ga yana ta fafutukar wai abinci ya za ya ciyar da matarsa ɗaya da ɗansa ɗaya. Haka wannan abun dole ya tada mutane hankali. Masu 'ya'ya da yawa da mata biyu ko uku, su gaba ɗaya ma an daina maganar su, an dawo ana maganar mai mace ɗaya. To abin ya tsallake kan mai mace ɗaya ya dawo kan gwauro wanda bai da aure, to me zai faru? Kaga fitina ce za ta faru. Kamar irin wanda abu da ya faru a jihar Kano, aka samu wasu ɓata gari ana cikin zanga-zangar nan ta lumana domin kai koke ga gwamna domin a samu sauƙi na rayuwa, domin su tabbatar mutane sun fita daga wannan hali na yunwa da talauci da ƙasa ake ciki. To wannan abu ne da ya kamata a ce wasu sun dube shi ta sigar hanya ce da za mu samu 'yancin kanmu domin mu ji daɗi nan gaba tare da mu da 'ya'yanmu.
Shin kenan a taƙaice a ci gaba kenan har tsawon kwana 10 da aka ce, in dai wani sakamako mai kyau bai zo ba daga gwamnatin tarayya?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ai a ci gaba daga nan har tsawon kwana 10, muddin gwamnati bata fito ta yi magana da ta dace ba ko kuma ɗaukar mataki dangane da halin da 'yan ƙasa suke ciki. Don babu wata gwamnati da za ta ɗore face sai tana da goyon bayan 'yan ƙasa wanda suke zaɓe kuma suka zaɓe ta. Ba ta yadda za a ce wanda suka zaɓe ka sun zo sun ce ba sa son kaza, kuma kai a matsayinka na shugaba ka ce kai abin kake so. Ina ganin kamar wannan ba a ɗauko hanyar gyara ba da za ta sa mutum ya ce yana neman ci gaba da mulki ko na wasu shekaru masu zuwa. Ina ganin mutum gaskiya ba zai kai ga gaci ba gurin samun zaɓen shi na gaba.
Biro yana hannunka, a ce a kai kaɗai ne ka rage wanda za ka sa hannu wannan shugaban ƙasar da ke mulkin Najeriya ne Bola Tinubu ya ci gaba ko kuma ya sauka, wani mataki za ka ɗauka?
A matakin da na ɗauka shi ne ba zan so in sa hannu a kan abin da al'umma za su halaka ba, illa zan so a ce 'yan Najeriya sun kasance wanda za su ji daɗi kamar yadda ake faɗa, yadda muka fi wasu ƙasashe da yawa na Afirka tattalin arziki da ma'adanai da man fetur da sauran abubuwa na more rayuwa. Bai kamata a ce ɗan Najeriya yana cikin wahalar da yake ciki yanzu ba. Illa hasali zan iya rattaba hannu in ce shugaban ƙasa ya kamata ya sauka, muddin ba zai iya share kukan 'yan ƙasa ba, zan iya sa hannu akan ya sauka daga kan mulki.
To amma daga ganin alama ka kai fa kana cin nan kana ƙoshi sau uku a rana. To kuma ya kake irin wannan maganganu? Ko tausayin ɗan ƙasa kake raguwa 'yan uwanka?
To alhamdulillah, ba a ce ba a ci sau uku ba, duba da ka san yayin da mutum ya kasance na kusa da shi ya jigatu, shi ma ya jigatu. Ka sani idan da misali ina taimakon mutum bakwai a rana ko 10, yanzu da ƙyar nake iya yin uku. To dan ni yanzu ka gani a haka, ai ba wani abu ba ne, illa hasali wanda nake taimakon sun ragu, duba da ni ma ƙarfin nawa idan na ce zan wa mutum 10, to ni ma zan kasance na ƙarfin nawa ya ƙare, ba za ka gani a yadda nake yanzu ba.
To muna godiya sosai da amsa wannan tambayar tamu da kai. Barkanmu da kasance. Mun gode.